أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sada mu a yammacin yau 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A cikin tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma, muna cikin Suratu Ali Imran. Mun kwana akan aya ta 95. A yau za mu tashi akan aya ta 96. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya jagorance mu a wurin fassara waɗannan ayoyi, kuma Allah ya amfana mu da abin da muke sauraro. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Inna awwala baitin.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, inna awwala baitin, lalle farkon ɗaki, wudi'a linnasi, wanda aka sanya wa mutane don bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki, shine ɗaki lallazi bi Bakka, wanda yake a garin Makka, mubarakan, ɗaki wanda yake mai albarka, wa hudan, da kuma shirya, lil alamina, ga halittu gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki yana buge maganganun da Yahudawa suke ta yi game da ɗakin Ka'aba ko kuma Baitul Maqdis. Cewa suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai alƙiblarsu da suke fuskanta Baitul Maqdis, nan ne alƙiblar Annabi Ibrahim, shine farkon ɗaki, shine farkon ɗakin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni a bauta masa, da haka su suke kan gaskiya. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ce musu a'a, ƙarya suke yi. Farkon ɗakin da aka fara ajiyewa a ban ƙasa don a bauta wa Allah shine lallazi bi Bakka, ɗakin Ka'aba wanda yake a Makka. Malamai suka ce yana daga cikin sunayen Makka, ana kiran Makka Makka, ana kiransa kuma Bakka. Da haka ko a kira Bakka ko a kira Makka duk gari ne guda. Wa'yansu kuma suka ce a'a, nan inda ɗakin Ka'aba ke zaune nan gurin ne ake kiransa Bakka, amma ita Makka gaba ɗayan garin ne ake kiransa Makka. An gane ko? Kenan idan haka ne, inna awwala baitin, farkon ɗaki, wudi'a linnasi, wanda aka sanya wa mutane wurin bautansu, lallazi bi Bakka, wannan ɗakin Kaban da yake zaune a Bakka, wanda ita kuma Bakka tana daga cikin da'ira ne na garin Makka.
An gane ko? Mubarakan, Allah Maɗaukakin sarki ce wannan wato ɗakin Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa albarka. Dan albarkan da ke ɗakin Ka'aba shi yasa idan ɗan adam ya ziyarci ɗakin Ka'aba, Allah subhanahu wata'ala yakan ninninka masa lada sama da duk ibada da kai a wani gu. Idan kai a ɗakin Ka'aba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ninninka maka wannan ladar. Ko da zama kai kawai kana kallon ɗakin Ka'aba, Allah subhanahu wata'ala zai rinka rubuta ma lada. Wa hudan lil alamin, kuma ita ɗakin Ka'aba ta zama shiriya ga mutane gaba ɗaya. Fihi ayatun bayyinatun, a cikin ɗakin Ka'aba wato akwai ayoyi waɗanda suke bayyinatun, bayyanannu. Daga cikin waɗannan ayoyin akwai maqamu Ibrahim, wato wurin tsayuwa na Annabi Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga wannan ɗakin Ka'aba ko kuma wannan guri inda Ka'aba take, kana amina, ya kasance amintacce. Walillahi ala nasi hijjul baiti, wato hijjul baiti, ziyartar ɗakin Allah, ya zama walillahi, haƙƙi ne ga Allah Maɗaukakin sarki, ala nasi, akan ɗaukashin mutane. Man istata'a, ga duk wanda ya samu iko, sabila, tafarki, ilaihi, zuwa ga wannan ɗakin Ka'aba. Wa man kafara, wanda ko ya ƙi zuwa, yana da hali ya kafirce wa ni'imar Allah, fa inna Allah, to lalle Allah Maɗaukakin sarki, ghani, wadatacce ne, anil alamina, gabarin halittu gaba ɗaya. A nan da Allah Maɗaukakin sarki ce fihi ayatun bayyinatun, Allah Maɗaukakin sarki ce akwai ayoyi waɗanda suke bayyanannu a ɗakin Ka'aba, waɗanda ke nuna darajar ɗakin Ka'aba da kuma alfarmar ɗakin Ka'aba da martabarta. Daga cikin waɗannan ayoyin malamai suka ce ko da tsuntsu ne idan ka ga ya gitto ta saman ɗakin Ka'aba, to tsuntsun bai da lafiya ne. Da zaran ya gitto ta kan saman ɗakin Ka'aba zai samu waraka, amma idan lafiyayyen tsuntsu ne ba zai iya gittowa ta saman ɗakin Ka'aba ba. Akwai maƙamu Ibrahim, wato inda Annabi Ibrahim ya taka a saman wani dutse lokacin da suke gina ɗakin Ka'aba, shi da Annabi Ismail, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya alamun sawunsa a kan wannan dutsen, wanda har yanzu dutsen yana nan. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ya zama alama na darajar ɗakin Ka'aba. Duk wato tsawon zamanin da aka yi da yadda ake tattaɓa wannan dutsen, bai sa wannan alamar ta sauya ba ko kuma ta goge. Allah Maɗaukakin sarki ce wa man dakhalahu, duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba, kana aminan, ya kasance amintashe. Ko a zamanin jahiliya ya zamana idan tsakanin mayaƙa wani ya kashe wani ya gudu ya shiga wannan ɗakin, to ko da iyalan wannan mutumin suka zo suka tarar da shi, ba za su ce masa komai ba, saboda yana cikin guri amintacce. Wannan kafin ma zuwa addinin Musulunci. Shi yasa da addinin Musulunci ya zo ya ƙara tabbatar da alfarman ɗakin Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar Fatu Makka ya gaya wa sahabbai ya ce wannan ɗakin Ka'aba, Allah Maɗaukakin sarki ya haramta yaƙi a ɗakin Ka'aba, ya haramta cutar da wani a ɗakin Ka'aba. Ba a taɓa halatta wani ya zo ya yi yaƙi a ɗakin Ka'aba ba sai ni kaɗai. Ni ma an halatta min na wani ɗan lokaci ƙanƙani kawai. Daga bayan wannan lokacin kuma ba za a sake halatta wani ya yi yaƙi a ɗakin Ka'aba ba. Wato ranar Fatu Makka kaɗai, daidai wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kori mushrikai, shine kaɗai Allah ya taɓa halattawa bayi a yi yaƙi a ɗakin Ka'aba. Wa man dakhalahu kana amina, hatta dabbobi tsakaninsu da junansu za a tarar da su ba sa zaluntar junansu a wurin hurumin ɗakin Ka'aba. In ka ga dabba ta buge wata dabba, to wajen haramin ɗakin Ka'aba ne. An gane ko? Wannan kuma aya ce daga cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki wanda ke nuna mana cewa wannan ɗaki Allah Maɗaukakin sarki musamman ya ajiye shi saboda a bauta masa. Ba wuri ne na ta'addanci ba, ba wuri ne na zalunci ba. Shekaru masu ɗumbin yawa an yi waɗanda suke masu taurin kai, waɗanda suke ‘yan ta'adda a duniya, suna zuwa suna yaƙe-yaƙe. An kai yaƙi Baitul Maqdis, an kai yaƙi gurare daban-daban, amma ɗakin Ka'aba Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Duk wani wanda ya taso yake zai faɗa da zai yaƙi a ɗakin Ka'aba, Allah subhanahu wa ta'ala yakan turo masa azaba, kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Suratul Fil, Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, har zuwa ƙarshe. A cikin suratul Qasas Allah madaukakin sarki ce, suratul Ankabut, alam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Shin ba su ga Allah madaukakin sarki ya arzuta su da harami wanda yake amintashe a gefe-gefen Makka gaba ɗaya? Duk wani gari ana iya zuwa a yi yaƙi, sa'an nan kuma ana kisan mutane, amma duk wani wanda ya taso ya ce zai kawo yaƙi a Makka, Allah maɗaukakin sarki shi da kansa zai yi faɗa da wannan mutumin. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. To malamai suka sake cewa wa man dakhalahu kana aminan, yana daga cikin amincin ɗakin Ka'aba, duk mutumin da ya je da niyyar ibada a ɗakin Ka'aba, ya samu ya gabatar da ibada a ɗakin Ka'aba, to Allah maɗaukakin sarki ya amintar da shi daga wutan jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya aikin hajji karɓaɓɓe bai da sakamako a wurin Allah maɗaukakin sarki in banda aljanna. Duk wanda ya aikin hajji karɓaɓɓe zai dawo ka yaumi waladatu ummuhu, zai dawo bai da zunubi kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Wannan ba a samun iri wannan martaba a ko aina a duniya sai a ɗakin Ka'aba. Walillahi ala nasi hijjul baiti, Allah maɗaukakin sarki ya ce lallai ziyartan wannan ɗaki na Ka'aba wanda yake a Bakka, wannan ziyarar ya zama wajibi akan mutane, haƙƙi ne na Allah maɗaukakin sarki akan bayinsa, man istata'a ilayhi sabila, duk wanda ya samu damar zuwa wannan ɗaki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa duk mutumin da ya samu ikon zuwa aikin hajji sai ya zauna da gangan ya ƙi zuwa aikin hajji, to babu laifi ya mutu akan addinin Yahudanci ko Nasaranci ko Majusanci, amma dai ba zai mutu akan addinin Musulunci ba. Ko da ya mutu da sunan shi musulmi ne, to ba zai samu rahamar Allah ba. Don haka wannan ayar tana daga cikin ayoyin da ke nuna mana cewa zuwa aikin hajji rukuni ne daga cikin rukunin addinin Musulunci, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa sawmi Ramadan wa hajjil bait. Da haka zuwa aikin hajji rukuni ne a cikin rukunin addinin Musulunci ga duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi ikon zuwa. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam menene halin nan da Allah maɗaukakin sarki ce man istata'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wato arrahilatu wazzadu, idan mutum yana da abun hawa wanda zai hau ya kai shi Makka, sa'an nan kuma yana da guzuri wanda zai kai shi ya biya buƙatarsa ya dawo, to ya samu hali. Ina watan gane, kada mutum ya zata sai ya zama hamshakin mai kuɗi ko makamancin haka. A'a, da zaran ka kuɗinka sun kai za su biya maka kujeran hajji da kuma ɗan guzurin da za ka yi da abincin da za ka bar wa iyalanka, to zuwa aikin hajji ya wajaba a kanka. Yanzu sai mu kaddara mu kamar nawa kenan gaba ɗaya abin da zai biya mutum zuwa aikin hajji, naira nawa ne? Ya kai miliyan 2? Na'am, Maryam biyu, miliyan 2.5 ko? To guzuri fa, a kaddara masa guzurinsa kamar naira miliyan 1, a wata ɗaya zai iya shinye miliyan 1?
A cikin guzurin akwai 2.5 ɗin, akwai guzurin a cikin.
Yawwa, to yawwa, eh, akwai guzurin ma a ciki. Ashe ma a dan ƙara masa kaɗan ya kai miliyan 3. Abin da zai iya barin wa iyalansa kuma su shi abin shi kafin ya je ya dawo, a kaddara gaba ɗaya watakila miliyan 5, ko ba haka ba? Da kuɗin kujeran hajji har zuwa da guzurinsa da kuma abin da zai bar wa iyalansa, ashe miliyan 2 hakan nan idan aka tara ka haka miliyan 5. To yanzu idan Allah maɗaukakin sarki ya mallaka mutum abin da ya kai miliyan 5, to zuwa aikin hajji ya zama na wajibi a kansa, ko ba haka ba? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam she azzadu war rahila, kawai samun ikon zuwa aikin hajji idan kana da abun hawa, sa'an nan kuma da guzuri.
Malam, biyar ya yi yawa, huɗu ya yi.
Yawa.
Bar iyalinsa miliyan 1 ya isa. Ai kwana 30 ne.
Watakila muƙaddara yana da iyalan da yawa.
Kujerun kashi biyu ne, akwai ƙarami akwai babba.
Muƙaddara ma yana da iyalai da yawa, a ƙaddara yana da mata huɗu da yara da yawa, a bashi wannan daman. To alal aƙalla wato idan muka lissafa za mu ga mutane da yawa sun cancanta su je aikin hajji a yanzu, amma kuma ba su je aikin hajjin ba. To wannan ke nuna mana cewa Ana wasa da dokokin addinin musulunci. Wani gani yake sai ya zama kamar ya mallaki kamar miliyan 50 ko miliyan 30 hakan nan kafin zuwa aikin hajji ya wajaba a kansa. To ba haka ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya tsawata akan rashin zuwa aikin hajjin, illar da ke ciki da kuma bala'in da ɗan adam ya ɗebo wa kansa. Allah ce wa man kafara. Wato Allah ya nuna cewa duk wanda ya ƙi zuwa aikin hajji ya fita addinin musulunci in dai da gangan ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Wa man kafara, duk wanda ya kafurce ya ƙi zuwa aikin hajji, wato ya karya rukuni daga cikin rukunin addinin musulunci, fa inna Allah ghaniyyun 'anil alamin. Ya kwana da sanin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya wadata ga barin mutane. Ba wai Allah Maɗaukakin sarki yana da wata buƙata ga ɗan adam ba ne. Idan ɗan adam bai je wannan aikin hajji zai cutar da Allah ko zai kawo wa Allah rauni a cikin mulkinsa ko wadatarsa. A'a, shi Allah Maɗaukakin sarki dama ya mana saboda amfanin kanmu ne. Ka je Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta maka zunubanka. Ka je Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta maka ladanka mai ɗumbin yawa. Dalilin haka Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta mana, ba wai don shi ya samu wannan fa'idar ba. Allah Maɗaukakin sarki ghaniyun anil alamin, wadatacce ne gabanin wato halittunsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon shikita wato rukunai na addinin musulunci. Na'am.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ce ƙul, kai annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu kashe ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, lima takfuruna bi ayatin lahi, me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah? Wallahu shahidun ala ma ta'malun. Lalle Allah Maɗaukakin sarki mai shaida ne akan mummunar aikin da kuke aikatawa na kafircewa ayoyin Allah. Kuna sane da wa'annan ayoyi ne na Allah Maɗaukakin sarki, amma kuna kafirce musu. Qul, kashe musu, ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, lima tasudduna an sabilillah, me yasa kuke kangewa ga barin tafarkin Allah, kuna hana man amana, wa'anda suka yi imani ku hana su bin addinin musulunci? Me yasa kuke cutar da al'ummar musulmai? Tabaghunaha iwaja, kuna ƙoƙarin ku sanya tafarkin Allah, addinin musulunci ya zama addini karkatacce wanda al'umma suke kyamatar wannan addinin. Wa antum shuhada, alhalin ko masu ba da shaida ne akan gaskiyar wannan addinin. Kun fi kowa sanin addinin musulunci, addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine addinin gaskiya. Me yasa kuke batanci akan addinin musulunci? Wa mallahu bighafilin, lalle ku kwana da sanin cewa shi Allah madaukakin sarki ba rafkananne ba ne amma ta'malun, gabarin abin da kuke aikatawa. Kun ga a nan Allah madaukakin sarki ya tsawata wa Ahlul kitabi bani Isra'ila ko? Allah madaukakin sarki yana musu fada akan mugunyar aikin da suke aikatawa akan musulunci da kuma musulmai. A hannu guda kuma Allah madaukakin sarki yana bayyana mana cewa menene matsayin waɗannan al'ummomin, ya al'amarinsu, mu'amalarsu da mu za ta kasance. Abu na farko, so sun shaida Annabi sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne, aya ce daga cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, amma suka ƙeƙashe ƙasa, suka yi taurin kai, suka yi butulci, suka kafurcewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ƙi imani da shi, suna ji suna gani. Sa'an nan aya ta biyu ta nuna mana cewa baicin kafircinsu sun tsaya kuma suna hana mutane bin addinin Allah Maɗaukakin sarki. Wanda yake buƙatar shiga ma su hana shi, wanda ya shiga kuma suna ƙoƙarin su fitar da shi. Wannan yana daga cikin mummunar aiki, saboda idan ba mutum ya zama shaiɗani ba, hatsabibi a cikin al'umma ba, ba yadda zai rinka gina mutane akan sabon Allah. Zaka ga wanda yake mai sauƙin kai, ko da yana sabon Allah ba zai jawo mutane a dole su zo su rinka saba wa Allah ba. Amma su Yahudawa, saboda ɓarnansu ta yi yawa, Bayan su sun imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zo ya ce zai yi imani kuma sai su hana shi. Ba mun karanta a shan bayan makircin da suka shirya ba, suka ce a je a yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajahan nahari. Wa qala ta'ifatu min ahli kitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajahan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Suka shirya waɗansu mutane na musamman waɗanda za su je su shiga addinin musulunci shiga na yaudara. Bayan sun shiga, bayan lokaci ƙanƙani sai su fita. Idan aka tambaye su ce ai dama mun zata wannan annabin gaskiya ne, bayan mun je mun bincika muka tabbatar sai annabin bogi ne, ba shi aka ce zai bayyana ba, shi wanda zai bayyana yana nan zuwa daga baya. To sa'an nan kuma sukan yinka yaɗa game da ɓatanci akan addinin musulunci, kamar yadda suka karkasa addinin musulunci a yanzu suka sa masa sunaye daban-daban. Ga ƙungiyoyi nan, ƙungiyoyi na ɓarayi ma suna danganta kansu zuwa wai jihadi suke yi, masu shan jini ma suna danganta kansu cewa jihadi suke yi, masu sata ma sun danganta kansu wai jihadi suke yi. Duk wannan don a nuna cewa addinin musulunci addini ne na ta'addanci. Ina fata an gane. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce amma su kwana da sanin duk abin da mutum ya aikata ya tanadawa kansa ne. Idan alkhairi ne ya ma kansa adalci, idan ko sharri ne ya kwana da sanin cewa ya ɗebo wa kansa abin da ya fi ƙarfi. Amma Allah Maɗaukakin sarki bai gingidi, bai bacci, sa'an nan kuma bai bar wani laifi guda ɗaya wanda ba a rubuta shi aka ajiye mai wannan laifin sakamakonsa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم، إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Wa kaifa takun.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Akwai wata rana sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suna zaune suna hira, sai wani Bayahude ya zo yana wucewa sai ya tarar da su. A Madina akwai manya-manyan ƙabilu guda biyu, Ausu da kuma Khazraj. Su wa'annan ƙabilu wato iyayensu ‘yan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma bayan ƙabilun kowane mutum daga cikin Ausu da Khazraj ya yi iyali, ya yi ‘ya'ya da yawa, sai suka koma kuma suka zama abokan gaba, suna yaƙi mai tsanani a tsakaninsu. To shikenan a cikin wannan yaƙe-yaƙen nasu suna cikin tsananin gaba, akwai wani yaƙi wanda suka yi daga shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. A wannan yaƙin wato Ausu sun kashe mutanen Khazraj sosai, suka wulaƙanta su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana kira zuwa ga addinin musulunci, cewa duniya gaba ɗaya a zo a haɗu akan addinin musulunci, a cire wannan gaban da ke tsakaninsu. Duk wa'annan yaƙe-yaƙen ba a yaƙi sai akan ɗaukaka kalimar Allah. Suka musulunta, suka rungumi addinin musulunci, suka koma suka zama ‘yan uwa, babu gaba babu ƙiyayya a tsakaninsu. To wannan ba Yahudan da ya zo ya ga wannan abun, sai abun ya tada masa da hankali, ya ɓata masa rai, ya fahimci cewa yanzu addinin musulunci ya doshi samun nasara akan duniya, saboda dama abin da yake karya al'umma shine rarrabuwan kawuna. Da zaran an ce mutane kawunansu a rabe, suna gaba da juna, suna faɗa, to shikenan ba su ba samun ƙarfi, ba su ba samun mulki, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ce wa ati'u Allah wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, kada ku yadda ku samu munaza'a, wato jayayya a tsakaninku. Idan kuka yi haka fatafshalu, sai ku rarraba kawunan ku, su rarraba, ku samu rarrabuwan kawuna. Wa tadhhaba rihukum, daga nan kuma ƙarfinku sai ya tafi, za ku koma kuma ba ku da mulki a hannunku, ba ku da arziki a hannunku, ku zama dai ƙasƙantattu a cikin al'umma.
To shi wannan ba Yahudin sai ya je ya nemo wani daga cikin ƴaƴansa ko yaron gidansa, ya ce ka je ka zauna cikin wa'annan, sai ka rera wa'annan waƙoƙi na yaƙin da ya faru tsakanin su, yaƙin nan na ƙarshe, sai ka tada musu da hankali. Haka nan ko ɗan gidansa ya je ya zauna a tsakanin sahabban nan, sai ya fara rera wa'annan waƙoƙin. Ba su san a sai ba Yahudi ne ya zo yana shirya musu makirci ba. Ɗaya daga cikin sahabban nan sai ya ji abin, sai ya ɓata masa rai, iri yadda aka ba da labarin yadda aka musu kisan gilla a yaƙin ƙarshe-ƙarshe. Sai ya fara zage-zage. Wancan ɓangaren su ma haka. Daga ƙarshe dai suka ce kawai mu ɗauko makamai mu dawo da yaƙin mu kamar yadda muka saba, mu ga wa'anne ne za su ci galaba. Ana cikin haka hankali ya tashi, aka je aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa za ku zo kuna ta kiran jahiliya a gabana, ina raye ina gaban ku, ku rinka aikata irin wannan aikin? To idan bayan raina menene za ku iya yi kenan? Annabi ya tsawata musu, ya jawo hankalinsu gaba ɗaya, kuma sai suka yi nadama akan aikin da suka aikata. Sai suka koma suka yi sulhu tsakaninsu, suka rungumi juna suna dariya. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce ƙul kashe, an gane ko, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, wato sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, idan kuka yi biyayya ga wani ɓangare na waɗanda aka ba su littafin nan, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su dawo da ku kafirai bayan da ku kun yi imani. Ba abin da ya ƙoƙarin ya maida su kenan ba, inda sun koma akan wannan yaƙin, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, me suka zama kenan? Muminai ko kafirai? Daga nan kuma idan aka ƙyale su, riddan ma za su yi kawai. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana su wa'annan suna da hanyoyin da suke riddantar da mutane da yawa. Idan suka bi wannan hanyar ba su ci nasara ba, to gobe sauya hanya za su yi. Amma ashe wai sun daina shiryawa addinin musulunci maƙarƙashiya da makirci, babu wannan ranar. Ina ba ta gane me ya kamata mu zama. Wato idan muka zama ragwaye, muka yi soko-soko, muka zauna muka ce mu ba ma son duk wata wahala, ba ma son duk wani tashin hankali, muna son zaman lafiya da su, to wallahi za su ci nasara a kanmu. Kamar dai yadda muke gani yanzu, ai sun ci galaba a kanmu. Mu mun kwanta muna ta bacci, su kuma kwana suke suna shirye-shiryen makirci akan musulunci da musulmai. A lokacin da suka je kowa waje ya kwanta ya shiga ɗakinsa, ai babu gaba babu ƙiyayya, an zama al'umma guda ɗaya. Idan kuka shiga, su kuma idan suka je suka shiga, za su rinka shirye-shirye, suna shirya makamai, suna shirya tara dukiya, sa'an nan kuma suna shawarwari ta ina za a ƙullo, wa'anne ne suke masu ido a cikin al'ummar musulmai a fara kakkarya su, wa'anne ne masu ilimin su a fara gamawa da su, wa'anne ne shugabannin su, duk suna nan suna lissafa ɗaya bayan ɗaya. Amma mu mun zauna ba mu da shugaba guda ɗaya, ba mu da alƙibla guda ɗaya, babu wani wanda yake magana guda ɗaya da yawun musulmai, babu shi, ba mu da gwani mu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Allah ya ce wa kaifa takfuruna, ta ya kuma za ku kafirta, wa antum tutla alaikum ayatullahi, alhalin kuna nan ko ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, sa'an nan kuma ga manzon Allah a gabanku a tsakiyanku yana zaune yana muku wa'azi, amma kuma ashe kun yi imani sa'an nan kun sake kun kafirta, asarar ta yi yawa. Allah ya ce wa man ya'tasim billahi, to duk wanda ya riko da addinin Allah, al-i'tisamu shine wato ka riƙi wani abu a matsayin kariya ta ƙarshe a gare ka, babu wanda kake dogaro da shi sai wannan abu. To Allah Maɗaukakin sarki duk ababen da ake dogaro da su a jingine su a gefe, a koma ana dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki, a yi riko da addininsa. Allah ya ce duk wanda ya yi haka faqad hudiya ila siratin mustaqim, lalle ya an shiryar da shi zuwa ga tafarki wanda yake mai kakke. A nan Allah Maɗaukakin sarki yana kira mu zuwa ga mu mai da al'amari gaba ɗaya ga Allah Maɗaukakin sarki, mu koma mu yi dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki, mu rungumi addinin musulunci sau da ƙafa. Wannan shi zai ba mu nasara a duniya da kuma lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan addinin musulunci. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbansa, yake cewa ayyul mu'minina a'jabu ilaikum imanan, wato imanin wanne ne yafi baku mamaki, yafi baku sha'awa, ya ƙayatar da ku cikin waɗanda suka yi imani? Sai sahabbai suka ce almala'ika, ai imanin mala'iku shine abin da yafi ba da sha'awa gaba ɗaya, yadda suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa kaifa la yu'minuna wa hum inda rabbihim, su mala'iku ya aka yi ma ba za su yi imani ba, ai imanin ya zame musu dole, suna shan wurin ubangijinsu a sama, suna ganin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki a kowane lokaci dare da rana, ya za a yi ko ba za su yi imani ba? Wato wannan imanin ba shi ne abun ban sha'awa sosai, ba shi ne imani mafifici ba. Sai wa zakarul anbiya, suka ce to imanin annabawa. Wa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa kaifa la yu'minuna wal wahyu yanzilu alaihim, ya aka yi ma annabawa su ma ba za su yi imani ba, wahayi yana saukowa akan su, idan ba su yi imani ba wane ne kuma zai yi imani? Su ma ayin imani ya zame musu dole. Shikenan sai suka sake cewa wato wa kaifa la yu'minuna wal wahyu yanzilu alaihim, qalu, sai sahabbai suka ce fa nahnu, to muna ganin imanin mu sahabbai shine imani mafi ƙarfi. Annabi ce wa kaifa la tu'minuna, ya akai ku din ba za ku yi imani ba, wa ana baina azhurikum, gani na a gaban ku, ana min wahayi da dimi sa kuna ji, ya akai ba za ku yi imani ba? An gane ko? Qalu, sai suka ce to fa ayyun nasi azabu imanin, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ka kure mu, wane ne kenan? Mun ambaci mala'iku kace ba haka ba, mun ambaci annabawa kace ba haka ba, sahabbai kace ba haka ba. An gane ko? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce qaumun yaji'una min ba'dikum, akwai waɗansu mutane da za su zo a bayanku, yajiduna suhufan yu'minuna bima fiha, za su tarar da littafi ne kawai rubutacce, amma su ɗauko wannan littafin su karanta, su yi imani da abin da ke cikin wannan littafin, su yi aiki da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai, wannan imanin su abun gwanin ban sha'awa. Ina fata an gane. Wato ka zo ka tarar da Alƙur'ani, ka karanta shi, ka yi imani, ka yi aiki da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi wannan al'ummar. Saboda kusan Allah Maɗaukakin sarki ya yabi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya jingina su musu. An gane ko? Amma a ɓangarorin da Allah Maɗaukakin sarki ya jingina musu, ɓangarori ne na sadaukar da rai, ƙarfin imanin. Amma su sun cancanta dama su yi imani saboda sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaban suna ganin ayoyi. Amma mu yanzu wace aya muka gani da muka rungumi imani da Alƙur'ani, muna aiki da Alƙur'ani? Babu wata aya da muka gani ba, ba mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, labari aka bamu. To Allah Maɗaukakin sarki yana kuɗaitar da mutane cewa kenan Annabi yana nuna mana yana da muhimmanci mutane su rinka imani da Alƙur'ani, suna aiki da shi ba tare da cewa sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba tare da sun ga waɗannan ayoyin ba. Wannan gwanin ban sha'awa ne. Ina fata an gane. A nan babi ne na yabo na musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'ummomin da za su zo a bayansa. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Wannan ya tattara daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka zo a bayan su gaba ɗaya ya tashi kiyama. Allah ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, Haqqa tuqatihi, haƙƙin jin tsoron Allah, wato matuƙar yadda ya kamata a ji tsoron Allah. Wala tamutunna, kada ku mutu, illa wa antum muslimun, face kuna nan a matsayinku na musulmai. A nan abin da za mu fahimta, ko kuma kafin mu je akan wannan bayanin dai bari mu ƙarasa. Allah ce wa'tasimu, wato ku tsare kawunan ku, ku rungumi bi hablillahi, igiyar Allah, jami'an, gaba ɗayanku, gaba ɗayanku ku tattaru ku riƙe igiyar Allah. Sa'annan kuma ku sanya wannan igiyar ta zamanto ita ce jagora a gare ku, ita ce kariya a gare ku, ita ce kuma abun neman taimako a gare ku. Wala tafarraqu, kada ku rarrabu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya muku. Idh kuntum a'da'an, da can kun kasance abokan gaba ne, maƙiyan juna, yaƙi kuke tsakaninku. Yau ana cikin yaƙi, gobe wani yaƙin daban, jibi yaƙi. Ya koma hanyar samun abincinsu ma sai dai wa'annan su je su yaƙi wa'annan, su kwato abincinsu da dukiyarsu gaba ɗaya. Fa'allafa baina qulubikum, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya zo ya sasanta tsakanin zukatanku, ya haɗa zukatanku, kuka koma kuka zama kuna son juna, kuna ƙaunar juna. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka waye gari ƴan uwa ne da ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, sa'annan kuma da kun kasance kuna gaba na ramin wutan jahannama. Fa anqadhakum minha, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tsiratar da ku daga wannan ramin. Kazalika, kamar haka ne, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah Maɗaukakin Sarki ke bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tahtadun, don ku zamanto shiryayyu. Anan malamai sun tattauna akan cewa menene ittaqullaha haqqa tuqati, a ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, saboda su ma sahabbai da kansu hankalinsu ya tashi. Matuƙar jin tsoron Allah shine mutum ya ji tsoron Allah kamar yadda mala'iku suke jin tsoron Allah, ko ba haka ba? Baka saba wa Allah ba ko kalilan. Duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ce ka aikata, ka aikata, duk abin da ya hana ka kuma ka hannu. To wannan shine matuƙar jin tsoron Allah, ko ba haka ba? Wannan kuma siffa ce ta mala'iku su kaɗai. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya za a ji tsoron Allah yadda ya kamata a ji tsoron Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ayyu ta'a fala yu'sa, amma Allah da'a kada a saba masa. Wa ay yushkara fala yukfar, a gode wa Allah Maɗaukakin Sarki kada a butulce masa. An samu biyu. Wa yuzkara fala yunsa, sa'annan kuma a rinka tunawa da Allah Maɗaukakin Sarki a kowane lokaci, kada a manta da Allah Maɗaukakin Sarki. Kada wani lokaci ya biyo a kanka ka manta da lamarin Allah Maɗaukakin Sarki. To wannan shine matuƙar jin tsoron Allah. To shine malamai suka ce da abun ya ma sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam tsauri, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da cewa fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawanku. Wannan shine ma'anar fattaqullaha haqqa tuqati, wato kowa ya ji tsoron Allah gwargwadon iyawarsa. Allah Maɗaukakin Sarki ba zai aza maka abin da ya fi ƙarfinka ba. Idan ka ji tsoron Allah gwargwadon iyawanka har inda ƙarfinka ya ƙare, to shikenan ka ji tsoron Allah ya matuƙa yadda ya kamata a ji tsoron Allah. Ina fatan an gane. To Allah Maɗaukakin Sarki ce mu ji tsoronsa mu tsaya akan addinin musulunci, mu ji tsoron azabarsa mu tsaya mu riko da addinin musulunci. Wala tamutunna, kada ku sake ku mutu, illa wa antum muslimun, face kuna nan akan sunanku na musulmai. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an, ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarrabu. Menene Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi anan? Allah Maɗaukakin Sarki yana mana hannunka mai riga akan, yana maka hannunka mai sanda akan waɗanda suke rarraba addinin musulunci. Saboda Yahudawa sun rarraba addinin su, Nasara sun rarraba addinin su. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa mu kada mu sake mu rarraba addinin musulunci, mu tsaya gaba ɗaya akan addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Bani Isra'ila sun kasu ɓangarori nawa? 72. Wannan al'ummar za su kasu ɓangarori nawa? 73. Annabi ya ce dukkan 72 za su tafi wuta in banda ɓangare guda ɗaya. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ɓangare ne waɗanda za su tafi aljanna?
Annabi ce su ne waɗanda suke akan abin da nike da ni da sahabbaina. Duk wanda ya tafi akan abin da annabi yake da sahabbansa, to shine ƙungiya wanda za ta tafi aljanna. Wace ƙungiya kenan? Wa'anne ne suke akan abin da annabi da sahabbansa suke ake? Yan izala? Izalar Kaduna? Ko yan izalar Jos? Ko yan ɗariƙan Tijjaniya? Ko yan Ƙadiriya? Ko yan Shaziliya? Wa'anne ne suke akan wannan abu? Ina fata an gane. A bi sauran ƙungiyoyin gaba ɗaya a bincika mana wa'anne ne suke akan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi da sahabbansa. Wataƙila wani zai ce su ne ahli sunna wal jama'a, ko ba haka ba? To amma wa'anne ne ahli sunnan to? Don babu wata ƙungiya da ta yadda in ba tana ikirarin cewa ita ce ahli sunna wal jama'a ba, ko ba haka ba? Yawwa, kowanne suna ikirarin cewa su ne ahli sunna wal jama'a. Don dama idan ka ce ahli sunna, duk wanda ba ahli sunna ba ahlul bid'a kenan. To waye yadda cewa shi yana cikin ahlul bid'a? Dukkan wa'annan ƙungiyoyin suna danganta kansu da cewa wato su ne ahli sunna wal jama'a. To amma shi ahli sunna wal jama'a ba suna ba ce, aiki ne. Ka kasance akan abin da annabi yake da sahabbansa, aikinka ne ke nuna haka, ba wai magananka ba. Ba wai wata ƙungiya ba ce bare ashe zo ka shiga ƙungiyar mu ne ƙungiyar Ahlus sunna wal jama'a. Wannan mayaudara ne, maha'inta ne, su ne masu rarraba addinin musulunci. Wa ya ce maka kashe ƙungiya ce ta Ahlus sunna wal jama'a? A'a, Ahlus sunna wal jama'a gaba ɗaya da'ira ce ta musulunci. Idan kana aiki na ƙwarai, ka yi riƙo da alƙur'ani, ka yi riƙo da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ba sai ka gaya wa mutane cewa kai kana cikin Ahlus sunna wal jama'a ba. Mutane su za su ba da shaidan cewa kai Ahlus sunna wal jama'a ne. Kana akan abin da annabi yake, kana akan abin da sahabban annabi suke, mutane ne za su ba da wannan shaidar. Amma kai idan aka waye gari wai kai ne za ka ba da shaida, sai a tsaya suna ta cewa ƙungiyan Ahlus sunna wal jama'a. An gane ko? Nan sun koma yahudanci. Allah Maɗaukakin sarki ce fala tuzakku anfusakum, kada ka tsarkake kanka. Allah ya ce alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum, baka ga wa'annan yahudan suna tsarkake kansu ba, suke cewa su mu ne muke kan gaskiya, mu ne masoyan Allah, mu ne kaza da kaza. Allah ce balillahu yuzakki man yasha, ka bari Allah shi ya tsarkake wanda yayi daidai, Allah ya tsarkaka shi ya ce wane yayi daidai. Wala yuzlamuna fatila, ko ba haka ba? To abin da hakan ke nuna mana ƴan uwa, kada mu sake mu shiga dukkan wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin nan. Ka tsaya a matsayinka na musulmi ya isa. Idan aka tambaye ka me yasa baka shiga ƙungiya ba, ka ce wace ƙungiyar? Idan aka ce maka, kira maka sunan ƙungiya, ka ce Allah ya ce fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ka mutu face kana musulmi, ba a ce fala tamutunna illa wa antum izaliyun ko tijjaniyun ko qadiriyun ba. Ina fata an gane. Idan muka yi haka mun koma mun zama kamar Yahudawa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a can baya, su Yahudawa ƙirƙiro wannan sunan ƙungiyar suka yi, ba wai Allah ya saukar da sunan ƙungiyar a cikin littafi ba, ba kuma annabinsu ya ƙirƙiro musu wannan sunan ba, su ne suka ƙirƙiro bayan zamanin annabinsu ya shuɗe, suka jirkita littattafai, suka fitar da ƙungiyoyi. To mu ma abin da ya faru a cikin mu kenan. Ina fata an gane. To don haka wannan hattara ce, shi yasa Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an, mu yi riko da igiyar Allah. Malamai suka ce igiyar Allah ita ce Alqur'ani. Jami'an gaba ɗayan mu, wala tafarraqu. Allah ya hana mu rarraba kawunan mu. Da zaran mutum ya zo da wata ƙungiya, to yana so ya rarraba kawunan al'umma. To wallahi idan zai gina masallaci kamar girman masallacin Madina a nan garin, idan dai ya zo ya tarar da wani masallaci a cikin garin nan, sa'an nan ya koma gefe ya gina wani masallaci kamar masallacin Madina, a rusa wannan masallaci. Masallaci ne na raba kawunan al'ummar musulmai. Wannan tsohon masallaci da aka tara a cikin garin nan shine masallaci wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yadda. Ba a yadda mutane su zauna babu masallaci ba. Haka nan kuma idan masallaci ya matse, an yadda a ƙara masallatai. Amma ana nan ba wai matsi aka samu a masallacin ba, kawai saboda neman Rarraba kawunan al'umma, sai ka zo ka tarar ga masallaci a nan, ga wani a nan, ga wani a nan. Duk idan aka tambaya sai a ce wannan na ƙungiyar suwa ne, wannan na ƙungiya kaza, wannan na ƙungiya kaza. Menene dalili? Idan aka tambaye su ce a'a, limamin wannan masallacin kaza ai dan gargajiya ne, a'a dan ɗariƙa ne, a'a dan kaza. Malaman sunna, malaman ƙwarai waɗanda suke aiki da iliminsu sun yadda cewa ka bi limami matuƙar bidi'arsa bata shafi sallah ba, ba ya zo ya tsaya ya ce muku zai yi sallan azahar raka'a 5 ba. Sa'an nan kuma yayin da ya yi kabbaran harama ba salatul fati yake karantawa ba. Ina fata an gane. Salatul fatihinsa da yake karantawa bayan ya gama sallah ne, ko ba haka ba? Shikenan a ƙyale shi. Wa ya ce dole sai an yi salati a cikin sallah? Salati sunna ne. Idan ka bar sunna sallar ka ta ɓace ko ba ta ɓace ba? Sallar ka tana nan, ko ba haka ba? To babu dalilin da za a ce wai wannan tunda yana ɗariƙan Tijjaniya ba za a bi shi sallah ba, wannan yana ɗariƙar Ƙadiriya ba za a bi shi sallah ba. Duk addinin musulunci ya yarda a bi su sallah. Amma wanda ya tsaya ya kawo bid'arsa a cikin sallah, to wannan shine kaɗai ba za a bi shi sallah ba. Ina fata an gane. To idan muka fahimci haka yanzu menene fa'idar na rarraba wa'annan masallatan? Kun ga rarraba kawunan al'umma ne kawai. Wannan duk makirci ne na wa'anne Yahudawa. Su suka koya mana ɗabi'unsu da halayensu, mutanenmu da yawa sai aka runguma da munafukai. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu haka. Allah ya ce wallazina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Allah ya ce wa'anda suka gina masallaci diraran, masallaci na cutar da al'umma, wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu, sa'annan kuma sun sa dako saboda su yi fada da Allah da manzan Allah, su tattara abokan gaban Allah da manzan Allah a wannan masallacin. Wala yahlifunna in aradna illa alhusna. Idan annabi ya tambaye su cewa sun rantsa da sunan Allah, masallacin nan sun gina ne saboda shi gaban musulunci da al'ummar musulmai. Allah ya ce wallahi yashhadu innahum lakadhibun. Allah ya shaida su ɗin nan makaryata ne. La taqum fihi abada. Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam kada ka tsaya kai sallah a cikin wannan masallacin har abada. Da suka gina wannan masallacin a Madina kafin a tafi yaƙin Tabuka, suka zo suka tarar da annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya manzon Allah, mun gina masallaci a unguwarmu, da Allah muna so ka zo ka sa mana albarka, ka tsaya kai sallah a cikin wannan masallacin, ka buɗe mana wannan masallacin. Ba haka ake ba? Kusa idan aka gina masallatai akan je a ajiye su sai rana ta musamman sai a zo a bubuɗe. Ina fata an gane. Wannan duk bid'a ce. Wa ya ce idan aka gina masallaci sai an tara mutane sa'an nan a buɗe masallaci? Kun gina masallaci kun kammala, ku fara sallah mana, me kuke jira? Menene kuma sai an tara mutane a buɗe masallaci? Ina fata an gane. Kun ga da munafukai suka yi haka, Allah madaukakin sarki ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci. Annabi ce to ina kan shirin tafiyan yaƙin Tabuka, yanzu ku bari sai har idan na dawo zan zo na tsaya a cikin masallacin ku na muku sallah, sai na buɗe muku masallaci. Annabi an je yaƙin Tabuka, ana dawowa ana kan hanya Allah ya saukar da ayoyi ce wannan masallaci ne na munafukai. Don haka Allah ya ce ban yadda ka koma gidanka ba, kana shiga garin Madina sai ka fara zuwa an rusa wannan masallacin har ƙasa kafin ka wuce gidanka. Annabi yana isowa Madina kuma abin da yake nan da sahabbai gaba ɗaya da aka fito yaƙi, wa'annan da aka je yaƙi da su su aka sake tafiya aka je aka rusa masallaci. Saboda me? Masjidu Dirar masallaci ne na cutar da al'umma, na rarraba kawunan musulmai. Allah ya ce masa la taqum fihi abada, kada ka taɓa tsayuwa a cikin wannan masallacin kai sallah har abada. To sauran wa'annan masallatan duk abin da hukuncin su kenan. Ya kamata a bibiyi wa'annan garuruwa gaba da duk inda aka tarar da masallatai guda biyu, alhalin masallacin farko ba wai shika yake ba, a rusa na biyu. Idan aka tarar da masallatai uku, a rusa guda biyu, a bar wanda yake asalin masallacin da aka zo aka tarar. Wannan ita ce ka'ida ta musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Allah ya ce wala tafarraqu. Sai Allah maɗaukakin sarki ya gaya wa Larabawa iri wato ni'imar da ya musu, wanda inda ba don albarkacin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin ba, da suna cikin wutan jahannama. Abu na farko Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an, lokacin da kuka kasance dama a'da'an, abokan gaba, kuna yaƙi da juna.
Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai aka waye gari kuka zamanto ƴan uwa albarkashin ni'imar da Allah madaukakin sarki ya muku na aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato mazaunin Abuja ba zai iya sanin ni'imar zaman lafiya ba. Idan kana so ka san ni'imar zaman lafiya, je ka tambayi mutanen Borno da mutanen Yobe waɗanda aka ga tashi hankali. Wannan ma tashi hankalin ɗan ƙarami ne, wato tsakanin wata ƙungiya ce ƴar ƙarama. Amma za ka gane illar tashi hankali idan aka ce ba ka iya kwana a cikin ɗaki, ba ka iya wuni a cikin gida, ba ka iya yin dukkan wata sana'a. A kullum wayar gari Allah baka da tabbas akan rayuwanka, baka da tabbas akan rayuwan iyalanka ko ƴan uwanka. Ko da abinci ka samu, baka da tabbas zaka iya cinye wannan abincin. Zaka san illar tashin hankali. To Allah madaukakin sarki ce musu da suna cikin irin wannan yanayin tashin hankali a kullum, ba sa iya bacci saboda suna tunanin idan suka kwanta abokan gaban suna iya kawo musu farmaki a kowane lokaci. Amma sai gashi an waye gari Allah madaukakin sarki ya turo annabi ya zo ya sulhunta tsakaninsu. A wata ayar Allah madaukakin sarki cewa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Da alqur'ani Allah madaukakin sarki ya hada zukatan waɗannan larabawan da suke kabilu, ƙungiyoyi, mayaka a da. Allah ya ce da dukiya ne ka kawo kace zaka raba musu saboda su hada kawunansu. Law anfaqta ma fil ardi jami'an, ka tara dukiyan duniyan nan kaf ka zo ka rarraba musu su larabawa kace don su haɗa kai, ma allafta baina qulubihim, ba za ka iya haɗa zukatansu ba. Walakin Allah allafa bainahum, amma Allah madaukakin sarki shi ya haɗa zukatansu da alqur'ani mai girma. An gane ko? To anan Allah madaukakin sarki ce wannan ni'ima, babbar ni'imar da Allah madaukakin sarki ya musu, yanzu za su kwanta su yi baccin su, su shi abincin su, hankalin su a kwance, za su yi harkokin su, yi kasuwancin su, su yi noman su, su yi kiwon su, babu wani wanda yake tsoron abokin gaba. Allah madaukakin sarki ce kai ai ya kamata ku gode wa Allah madaukakin sarki akan wannan dumbin arzikin da Allah ya muku. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Allah ya ce babbar ni'ima ta gaba ita ce da kuke a matsayinku na mushrikai, duk wanda ya mutu akan shirka makomansa wutan jahannama. Tsakaninku da fadawa a cikin ramin wutan jahannama kawai mutuwa ce. Duk wanda ya mutu ya fada a cikin ramin wutan jahannama. Shi yasa malamai suka ce da wannan ke nuna mana cewa sai kaburburan mushrikai ramuka ne na wutan jahannama. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato kabari shine farkon masaukin dukkan wani bawa ba, ko ya zama rami daga cikin ramukan wutan jahannama, aw rawdatun min riyadil janna, ko kuma kabari ya zame masa dausayi daga cikin dausayin aljanna, ko ba haka ba? To a sai kaburburan mushrikai gaba ɗaya, kafurai, kaburburan su ramuka ne na wutan jahannama. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mamashi ya rasu ku gaggauta kai shi makabarta. Idan mumini ne an riga da an tanada masa dausayi a cikin makabarta, me yasa ake bata masa lokaci? Ya wahala a duniya. Don haka ana ta yawo da shi daga ƙasar Ingila an dawo da shi Najeriya, daga Najeriya za a kai shi Sokoto ko za a kai shi Adamawa, za duk ana ta wahal da gawan bawan Allah. Yana buƙatar a kai shi makwancinsa ya kwanta ya huta ili wahalar duniyar nan da ya sha. Amma ana ta yawo da kabari. Wa ya ce sai an binne shi a Sokoto sa'an nan zai samu rahamar Allah? Wa ya ce sai an binne shi a wata jiha zai samu rahamar Allah? Duk inda bawan Allah musulmi ya rasu, in dai akwai musulmai a wannan gurin, a sallashe shi a binne shi. Rahamar Allah tana a ko'ina. Wa rahmati wasi'at kulla shay, ko ba haka ba? Duk wa'annan mutane ana nan ba a tsawatawa, ba za a kira su yan bidiya ba, sai wa'anda suke ba su yi abun kirki ba, ba su yi wani barna ba, su ne ake ta yayata wa'annan yan bidiya, wa'annan su ne kaza, wa'annan su ne kaza. Ana rarraba kawunan musulmai kawai. Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da kuna gab da ku mutu ku shiga ramin wutar jahannama, sai Allah ya kawo muku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musuluntar da ku. Yanzu kun koma kuna musulmai, idan kuka mutu yanzu aljanna za ku. Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-aya. Allah madaukakin sarki bai ɓoye mana komai ba, yana ta bayyana mana ayoyi dalla dalla la'allakum tahtadun, don ku al'ummar mu'minai ku zamanto shiryayyu. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Na'am.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Yawma.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Walillahi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Allah Maɗaukakin sarki ce waltakum minkum ummatun, lalle wata al'umma ta kasance a cikin ku, wannan al'ummar yad'una ila alkhairi, aikinsu da burinsu da abin da suka sa a gaba dare da rana suna kira zuwa ga ayyukan alkhairi. Ya'muruna bil ma'ruf, suna umurtan mutane da aikata ayyukan da addinin musulunci yayi umarni a aikata. Wa yanhauna 'anil munkar, suna hana mutane kuma aikata abin da addinin musulunci ya hana a aikata. Wa ula'ika, Allah madaukakin sarki ce wannan al'ummar da suka tsaya da irin wannan aikin, humul muflihun, su ne waɗanda suka shi nasara a rayuwarsu ta duniya da lahira. Wannan ayar tana bagana akan amru bil ma'rufi an nahyi anil munkar. Allah madaukakin sarki ce lallai ya zamana a cikin mu akwai waɗanda suke aikin su kenan, a ɗauke musu duk nauyin abincinsu da abun shansu da suturansu da su da iyalansu, a damƙa musu aikin saita mutane da kulawa da harkokin mutane. A ina ne ɓarayi suke zama, su je su kama su. A ina ne ƴan ƙwaya suke, a je a watsar da su. A ina ne kuma ake wato masu ƙin zuwa sallah suke, a je a tilasta musu su yi sallah. Sa'an nan a hannu guda kuma suna wa'azi dare da rana, suna gaya wa mutane muhimmancin riko da addinin musulunci da kuma illar wato saɓon Allah Maɗaukakin sarki, abin da hakan zai gadar mutane a duniya da lahira. Idan ana tsaye da irin waɗannan ayyukan ta hanyar wa'azi, ta hanyar ƙarfi, to al'umma za su zamanto al'umma wanda take tsaftatacciyar al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya hana mu mu zauna kara zube, ashe an ba kowa dama ya aikata abin da ya ga dama, in dai bai taɓo haƙƙin gwamnati ba don saɓon Allah. Idan ya ga dama ya yi, idan ya ga dama ya bari, wannan damarsa ne. Ina fata an gane. To wannan ba daidai ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mana mu yi irin wannan zamantakewar, saboda illolin da za su biyo baya suna da yawa. To don haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni lalle mu zama a cikin mu akwai wa'annan wasu tsayawa da wannan aikin. To idan babu sufa, malamai suka ce wannan ke nuna mana cewa wannan fardu kifaya ne. Idan aka dole ne mu rinka wa'azi, muna faɗakarwa, muna hana inda ake saɓon Allah. Idan muka zauna gaba ɗayan mu ba ma haka, to gaba ɗayan mu duk wayewan garin Allah sai an rubuta mana zunubi. Shine ma'anan fardu kifaya. Amma idan aka samu waɗansu aka ware su aikin su kenan, mutane ko 5 ko 10 ko da ƙasa da haka ko sama da haka, in dai suna tsaye da aikin su yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni, to sun ɗauke mana wannan zunubin gaba ɗaya. To yanzu fa akwai wa'annan al'ummomin? Akwai su? Babu su. Da haka yanzu gaba ɗaya wayewan garin Allah, Allah yana nan yana rubuta wa waɗanda suke da wannan haƙƙin zunubi a kansu, saboda ba sa amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Wannan kuma shine babban abin da ke lalata al'umma. Sai fitina ta taso, tashin hankali ya mamaye ƙasa, sa'an nan a rinka cewa a rinka addu'o'i a masallatai, limamai ku rinka addu'o'i, a rinka ma mutane wa'azi, a rinka musu nasiha.
Amma idan ana zaman lafiya aka ce ya kamata gidajen giyan nan a kukkulle su, duk inda ake shan ƙwaya a toshe waɗannan hanyoyin, a daina kawo ƙwayan nan. An gane ko? Gidajen da ake fasadi, mazinata, a hana. A wannan lokacin a ce a'a, kana so ka tada wa al'umma hankali. Ana zaman lafiya, ka ƙyale kowa, ai demokradiyya ake, ana hurriya. Turawa su taso, kowa ya yi abin da ya ga dama. Wannan ƙasan ana takurawa mutane, ana danne musu haƙƙinsu, ana danne tauye musu ‘yancinsu. Abin da suke gaya mana kenan, ko ba haka ba? To lallai dole ne za a yi fasadi. To in dai ana hurriya, kowa ya yi abin da ya ga dama, to ni sai na ayyana kaina a yau ni shugaban ƙasa, ko ba haka ba? Hurriya kenan, demokradiyya ake. Don me za a hana ni to? Ko kuma ni ne ministan Abuja a yau, don me za a hana ni? Wato hurriyar ase hurriya ce akan dokokin Allah, su ne za a musu karan tsaye, amma dokokin gwamnati su baka da hurriya a kansu. Haka nan su ma Turawan, baka isa ka taɓo dokar gwamnati ba, amma dokar Allah, a'a, wannan ai kana da yanci. To yaudara ce. Dole a samu ƴan ta'adda su addabi mutane in dai ba a amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkari. Abinda ake buƙata, ko da mai sabon Allah yana buƙatar yi sabon Allah, sai ya nemi inda zai sabon Allah sai ya rasa. An taimaka masa ko ba a taimaka masa ba? Zai je lahira ashe ya saba wa Allah, alhali ya nemi inda zai sabon Allah ya rasa? Ba za a ce masa ya saba wa Allah ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu da haka. Sai Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu. Sa'an nan kada ku zama kaman Ahlul kitabi, su ne tafarraqu, inda suka rarrabu, ko ba haka ba? Kada ku zama kaman su. Allah ya hane mu kada mu zama kaman Ahlul kitabi. Su kan tafarraqu, suka rarrabu, waqtalafu, suka yi saɓani, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan ayoyin Allah, manzannin Allah sun zo a gabansu, sun karantar da su abin da ya kamata su yi bayan shuɗewar zamanin annabawan nan, sai suka jirkita wa'annan littattafan, suka koma suka rarrabu, kowa ya kama gabansa. Wa ula'ika lahum azabun azim. Allah madaukakin sarki ce wa'anda suka aikata irin wannan aika aka a cikin Ahlul kitabi, da wa'anda suka aikata haka a cikin al'ummar musulmai, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi koyi da Ahlul kitabi bayan Allah ya hana, suna da azaba mai girman gaske a wurin Allah ranar tashiyar kiyama. Wannan bai ishi malami ya ji tsoron Allah ba, ya daina rarraba kawunan al'umma ba? Idan malami ya karanta wannan ayan ba ji tsoron azaba wanda take jiransa idan ya rarraba kawunan al'umma ba, wannan ya zama ba Yahude. Allah subhanahu wataala ya sa mu gane. Yaushe za su fuskanci wannan azaba mai girma? Allah ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ranan da wa'ansu fuskoki na mu'minai zaka gansu farare tas, suna walƙiya, suna ƙyalli, saboda mai farin ciki. Wa taswaddu wujuhun, wa'ansu fuskokin kuma za a kalle su baƙaƙe, saboda me? Wato tashin hankali. Wato Allah Maɗaukakin sarki yana ba da misali ne na fuskar wanda yake cikin farin ciki da wanda yake baƙin ciki. Mumini idan aka tashi ranar tashi alƙiyama aka masa bushara da aljanna, za ka ga fuskarsa kaman wata daren 14. Shi kuma kafuri idan aka masa wannan bisharan, za ka ga fuskarsa ya koma kaman gawayi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Ko zaka ga Larabawan zamanin jahiliya, idan aka zo aka bashi labarin an masa haihuwa amma ya ta mace, sai ka ga fuskansa ya koma baki kirim, wa huwa kadhim, yana mai baƙin shiki, saboda an kawo masa labari, mummunan labari, wato bashin rai. An gane ko? To Allah Maɗaukakin sarki ce wannan ranan za a sanya wa'annan da suka rarraba kawunan al'umma, za a musu azaba mai girman gaske. Yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Allah ce fa ammal ladhina swaddat wujuhum, amma wa'anda fuskokinsu suke baƙaƙe, sai mala'iku su ce musu a'a, akafartum ba'da imanikum, wai shin kafirta kuka yi bayan da ku muminai ne? Da haka tunda kafirta kuka yi bayan da ku muminai ne, fa zauqal azaba bima kuntum takfurun, ku ɗanɗana azaba saboda abin da kuka aikata na kafirci. Allah ya tsare mu. Wato akafartum ba'da imanikum yana iya ɗaukan kowane kafiri, saboda dama mun karanta a baya Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya ɗau alƙawari tsakanin shi da mu tun muna a matsayin ƙwayar zarra, ko ba haka ba?
Mun yi alkawari da Allah Maɗaukakin sarki, mun yi imani a wannan lokacin, idan muka zo duniya kuma za mu shiga da rayuwa akan addinin musulunci. To wancan imani na farko shine ake magana a kafartum ba'da imanikum. Da kun yi imani kafin ku zo duniya, bayan kun zo duniya kuma kafircewa kuka yi. Da kuma Yahudawa da Nasara, su ma Yahudawa sun yi imani da Annabi Musa, sa'an nan suka kafircewa Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ba kafirci bayan imani ba? Nasara su kuma sun yi imani da Annabi Isa, sai suka kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kafirci bayan imani ba? Daga cikin sahabbai kuma an samu waɗanda suka yi ridda bayan mutuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kafirci bayan imani ba kenan? To duk Allah Maɗaukakin sarki sai ya tattara su ya ce a kafartum ba da imanikum? A'a, da ku muminai ne, amma kuka sake ridda kuma kuka kafirce kuka bar addinin musulunci, to wannan ba ku da sakamako in ba wutan jahannama ba. Fazuqul azaba, ku ɗanɗana azabar wutan jahannama, bima kuntum takfurun, dan abin da kuka aikata na kafircin nan. Allah ya tsare mu. Wa amma alladhina bayaddat wujuhum, amma waɗanda suke masu fararen fuskoki yan aljanna kenan, Allah sanya mu a ciki. Allah ya ce su kam fa fi rahmatillahi, za su dawwama a cikin rahamar Allah, za su zauna a cikin rahamar Allah da ni'imar Allah ta aljanna. Hum fiha khalidun, suna madawwama a cikin wannan ni'imar har abada. Allah ya ce tilka ayatullahi, wa'annan ɗin ayoyi ne na Allah Maɗaukakin sarki, natluha alayka bil haqq, muna karanta su akan ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam bil haqq, da gaskiya. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin, Allah Maɗaukakin sarki bai nufin ya zalunci mutane ko da kaɗan. An gane ko? Wato me Allah Maɗaukakin sarki yake nufi a nan? Allah ya bai karantar da mutane ba, bai sanar da su tauhidi ba, bai nuna musu abu kaza saɓin Allah, abu kaza kuma da'ar Allah ba. Haka nan kawai mutane su mutu, sa'an nan Allah ya kama su ya sa su autan jahannama. Allah shi idan yayi haka tamkar ya zalunce su ai, ko ba haka ba? Da haka Allah Maɗaukakin sarki sai sanda ya aiko manzanni, ya saukar da littattafai, kowa ya zo ya karanta ya gane hanyar da ya kamata ya bi. Wanda ya shiga wutan jahannama shi ya kai kansa, ba ruwan Allah. Kada ya zargi kowa, kada ya zargi Iblis, shi ya kai kansa. Wanda ko ya tafi aljanna nan kuma ya gode wa Allah, ko ba haka ba? Yawwa, wannan ita ce ka'ida. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, mulkin sammai da ƙasai mallaka ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ke nuna mana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙarfin zalunci. Azzalumi zai yi zalunci saboda neman wani abin da ke cikin sammai da ƙasai, ko ba haka ba? To Allah Maɗaukakin sarki ce sammai da ƙasai da abin da ke cikin su gaba ɗaya mulkinsa ne, dan me zai zalunci bayinsa? Amma kun ga Yahudawa saboda taurin kai da ƙarfin kafircinsu suna zargin Allah Maɗaukakin sarki da cewa Allah ya yi zalunci. Suka ce Allah faƙiri ne, Allah kaza ne, Allah kaza ne. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Wa ila Allah turja'ul umur, wato akan mai da al'amura gaba ɗaya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Na'am.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah Maɗaukakin sarki ce kuntum, kun kasance ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka rayu akan addinin musulunci. Allah ce kun kasance khaira ummatin, mafificin al'umma, ukhrijat linnasi, wanda aka fitar a cikin mutane. Wato hannan Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta a Lauhul Mahfuz al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda suka yi imani da shi, suka yi riko da Alƙur'ani, su ne mafifita a cikin al'ummomin da Allah ya halitta daga zamanin Annabi Adam har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta'muruna bil ma'rufi, dan haka zaman kasancewar ku ne mafifitan al'umma gaba ɗaya, ga siffa da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka darajarku, ya fifita ku. Ta'muruna bil ma'rufi, kuna umarni game da aikata kyawawan ayyuka. Wa tanhauna 'anil munkari, kuna hana aikata munanan ayyuka. Wa tu'minuna billahi, sa'annan kuma kuna imani da Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan gane. Sai mutum ya haɗa wa'annan siffofi guda uku, sa'annan kuma ya zama yana cikin khairu ummatin. Amma idan bai haɗa wa'annan siffofi guda uku ba, to bai kasance a cikin khairu ummatin ba, wataƙila ma sai dai ya zamanto a cikin sharru umma. Ina fata an gane. Abu na farko ya zama na ana amru bil ma'ruf, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Kun ga anan Allah Maɗaukakin sarki ya aza mana wannan nauyin, kowannen mu akwai gudunmawa da ya kamata ya bada. Ko da akwai hukuma ta musulunci ko babu hukuma ta musulunci, Allah Maɗaukakin sarki ya aza mana wannan nauyin kowa, saboda alal aƙalla kana da iko akan kanka, kana da iko akan matarka, kana da iko akan ƴaƴanka, ko ba haka ba? To kama daga nan kaga kowannen mu akwai haƙƙin da ya rataya a kansa. To idan ka zama mai anguwa ko kansila na anguwa, to daga nan kuma girma haƙƙinka ya ƙaru. To sai Annabi ce man ra'a minkum munkaran, dukkan kama daga magidanci zuwa shugaba na ƙaramar hukuma har zuwa shugaban ƙasa, duk wanda ya ga inda ake ɓarna, falyughayyirhu bi yadihi, lalle ya kawar da wannan ɓarnan da hannunsa, a inda zai iya kawarwa da hannu. Fa in lam yastati fa bi lisani, idan ba zai iya ba ya kawar da wannan ɓarnan da harshen sa, yayi nasiha, yayi gargaɗi, ya tsawatar. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, idan ba zai iya ba ya daina zama da wa'annan masu ɓarnan mana, kada a ganshi inda ake ɓarna, ya daina hulɗa da su, ya daina mu'amala da su, sai abin da ya zama dole. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa zalika adhaful iman, wannan shine imani mafi rauni. Ba za ka iya yin komai ba, amma inda ake barna ba a ganin ka wannan gurin, shikenan kana da imani, amma imaninka shine mafi rauni. To shi yasa anan Allah madaukakin sarki ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani game da aikata aiki na sabon Allah. To za a samu lokuta da yawa kafiri ne amma yana hana sabon Allah, ko ba a samu? Za ka ga wani kafiri amma bai shan giya, sa'an nan kuma bai sata, sa'an nan kuma bai zina, ya kame kansa gaba ɗaya daga wa'annan abubuwan, amma kuma idan ka kalle shi kafiri ne. Ya kasance cikin khairu umma? Idan ya ga ana ɓarna kuma nan kuma zai iya ƙoƙarinsa ya hana wannan ɓarnan. Akwai kafiran da ba sa ko kuɗin gwamnati ba sa sata, ko ba haka ba? Kun san kuɗin gwamnati galima ce, musulmai akan taɓa, kafirai akan taɓa, ko ba haka ba? Amma za ka tarar da wani kafiri ne amma bai taɓa dukiyan gwamnati. Wannan ya kasance cikin khairu umma? Ya samu wani ɓangare, ko ba haka ba? Amma sai Allah ya ce wa tu'minuna billah, ya zama kuma bayan wa'annan ababe guda ɗaya ko ma kafin su dama ka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki. To a wannan lokacin kaɗai za ka zama cikin khairu umma. Amma idan ba ka yi imani da Allah ba, duk abin da kake aikin banza ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Sai Allah ya ce walau amana ahlul kitabi, ina ma da ashe Ahlul kitabi sun yi imani, lakana khairan lahum, da wannan ya zama musu alkhairi. Da dai ashe sun rungumi imani, to wallahi da sun ji daɗi a rayuwarsu. Minhumul mu'minuna, daga cikin su akwai mu'minai kam, amma wa aktharuhumul fasiqun, mafi yawan su fasikai ne. An gane ko? Mafi yawan su fasikai ne. Shi yasa yake nuna mana cewa a sai cikin ƙungiyoyi gaba ɗaya Wato babu al'umman da kasance mafi yawan wannan al'ummar mu'minai ne sai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'anda Allah madaukakin sarki ya ba su alqur'ani. Allah ya ce thumma awrathna alkitaba alladhina safaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Zalimun li nafsihi shine wa aktharu nan da Allah ya ce wa aktharuhum fasiqun, shan kuma Allah sai ya lissafa su a cewa zalimun li nafsihi. Cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda suka zalunci kawunan su, ba sa aiki da alqur'ani, ba sa ƙaunar alqur'ani, ba sa son alqur'ani, amma kuma suna amsa sunan su musulmai ne. Wa minhum muqtasid, daga cikin su kuma akwai waɗanda suke muqtasid, su kuma ba su kai wato sabiqun bil khairati ba, kuma ba su zalunci kawunan su ba, suna riko da alqur'ani daidai gurgudu. Amma as-sabiquna bil khairati su ne waɗanda su ne suke riko da alqur'ani, suna aiki da alqur'ani sau da kafa. Amma su Ahlul kitabi Allah ya ce za a samu mu'minai a cikin su, amma ɗan kalilan ne. Wa aktharuhumul fasiqun, mafi yawan su fasikai ne. Allah ya ce la yadurrukum illa azada. Idan kuka yi riko da addinin musulunci, kuka tsaya akan abin da Allah ya umarce ku, la yadurrukum, hakan ba zai cutar da ku ba, illa azan, sai dai cutarwa ta bakar magana. Wannan ba zai hana ku ku rinka jin bakar magana ba kan. An gane ko? Allah madaukakin sarki ya latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira ko wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Za ku gamu da baƙaƙen maganganu na ɓatanci, na tashin hankali, an gane ko? Amma iyakacin nan ne cutarwansu za ta tsaya. An gane ko? Lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum, Allah madaukakin sarki yake, amma idan har aka tsaya suka ce wai za su yaƙi da ku ne, alhalin kuna riko da alqur'ani, kuna riko da sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuna da haɗin kai, ba ku rarraba kawunan ku ba. A'a, Allah shi yuwallukum al-adbar, wallahi gudu za su yi, ba za su iya gaba da gaba da ku ba, gudu za su yi. An gane ko? Ku duba ku ga ƙasar America da ƙarfinta, nan ƙasar Libya, Gaddafi, ku kalla, za a kwatanta yanzu ƙasar Libya da ƙasar America. Amma da za a yaƙi ƙasar Libya, sanda suka yi taron gayya, ko ba haka ba, ƙasashen NATO gaba ɗaya su suka tattaro da kayan yaƙinsu. Sa'an nan sanda suka cigar da ƙasashen Larabawa, ƙasashen Musulmai aka haɗo, nan ma fa ba wai su za su yi yaƙin ba, illa iyaka su daga sama za su cillo bamabamai, amma akwai waɗanda suka shuka a nan, ƴan ƙasan su ne za su musu wannan yaƙi. Haka suka yi Afghanistan, ina fata an gane. Haka suka yi Iraki, ƴan Shi'a su suka ba su makamai kafin suka rinka jefa bamabamai, su kawai a sama suke, ba za su iya saukowa a yi faɗa gaba da gaba ba, matsorata ne kawai sai shika baki. Sufafawa, ina sufafawa, baka iya saukowa ka yi faɗa da abokin gabanka. La yadurrukum illa adha. Na gaya muku alqur'ani bai bar komai ba. Sanda ya tona musu asiri daga sama aka bar su suna nan, wato tsiriri ana kallon su, wato ba tufafi a jiki. Da haka abin da ake buƙata haɗin kai na al'ummar musulmai da kuma riko da addinin musulunci, shi nan mun gama da su. Shine ba za su yadda ba, su kuma kullum ya za su yi su rarraba mana kawuna. Mu kuma da shike akwai jahilci a tare da mu na addinin musulunci, sai mu yadda da zaran wani ya zo yana wa'azi, yana kiran mutane akan wata ƙungiya, nan da nan sai kaga matasa an tashi ana masa kabbarori, a rinka binsa, ya je yana halakar da mutane. Su Turawa suna nan suna bashi kuɗi. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Allah ya ce wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara, za su juya muku baya, thumma la yunsarun, sa'annan kuwa babu wanda zai taimaka musu. Dama shaidan ne abokin tafiyansu, ko ba haka ba? Yawwa, shi kuma shaidan da zaran ya ga wuta ta yi wuta, gudu shi ma yake. Kun san shaidan tsoron dan adam yake yi. Ga Sayyidina Umar baya ganin shaidan, amma shaidan yana ganin sa. Amma idan Sayyidina Umar ya bi hanya, shaidan ya ga Sayyidina Umar ke bi, sai ya gudu ya shiga daji, ba zai yadda ya haɗu da Sayyidina Umar ba. Sayyidina Umar bai ganin sa, amma kurjini yana ganin watakila ta iya yiwa idan ya zo gab da Sayyidina Umar, Allah ya nuna wa Sayyidina Umar shaidan. Wannan lokacin ko idan Sayyidina Umar ya ga shaidan, kun san ko shi ya shaidan ya shiga uku. Da haka gudu yake, matsoraci ne, baka ganshi ma ba gudu yake, to ina ga in ka ganshi. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ba mu sirrin shaidan har da mabiyansa gaba ɗaya matsorata ne, ba za su iya tsayuwa su yi faɗa da mu ba.
Allah ya ce duribat alaihim dhillatu, Allah maɗaukakin sarki ya gadar musu da ƙasƙanci. Wannan tambari ne nasu. Addarbu, kun san yanzu idan za a ce wannan bugu ne na ƙasa kaza an sa masa tambari, sai a ce haza darbu Najeri, wannan bugu ne na ƙasar Najeriya da tambarin Najeriya. To su kuma Yahudawa Ahlul kitabi tambarin su shine talauci, ƙasƙanci. An gane ko? Duribat alaihim dhillatu aina ma thuqifu, duk inda ka tadda bani Isra'ila ko ba Yahude, zaka ga akwai kaskanci a tare da shi. Ba za ka tarar da shi ba illa bi hablin min Allah, fashe akwai wato igiya ta Allah Maɗaukakin sarki akan wuyansa, wa hablin minan nas, da kuma igiya na mutane. Wato idan ka tarar da shi, za ka tarar da shi Allah Maɗaukakin sarki yana binsa bashi a kansa, ko kuma mutane suna binsa. Kullum bai da nasuwa, bai da kwanciyar hankali, kama daga tashin hankalin da yake fuskanta daga ɓangaren Allah da kuma tashin hankali da yake fuskanta daga ɓangaren mutane. Ku duba ku ga rayuwar Yahudawa yau. Su rayuwarsu gaba ɗaya yanzu alal misali rayuwa ne wanda aka gina shi akan basussuka. Ko da yana da wadata zaka tara ana bin sa bashi. Bai yadda dama ya zauna babu bashi ba, a'a. Shi kuma bashi bala'i ne, masifa ce. Idan ba ya kama ka dole ba, ba daidai ka shiwo bashi ba. Ina fata an gane. Sai abin da ya kama dole tilas, to sai ka shiwo bashi. Amma idan ba haka ba, bashi bala'i ne ga ɗan adam. Amma su gaba ɗaya sun gina kansu akan basussuka, sa'annan sun gina al'ummominsu akan basussuka. Mutanen mu kuma da hauka ana nan ana ganin kamar ƙasashen Turawa na jin daɗi suke. Da haka mutanen mu ana tashi sai an tafi Turai, sai an je an yi rayuwar Turawa. Alhalin su da suke zaune, ina za ka samu ka zauna, ka sakata, ka wala, ka miƙe ƙafafunka, guda ɗaya ka yi da ita gabas, guda ɗaya yamma, in ba Najeriya ba, ƙasashen baƙaƙe, in dai kana da wadata, ka yi abin da ka ga dama. Amma su fa a can duk wadatarka, inda kake faka mota sai ka biya kullum. Ko ba haka ba? A gidanka, a ƙofar gidanka, amma kuma inda za ka faka motarka sai ka biya. Sa'an nan kuma wai idan aka saida maka gida, akwai lokacin da wannan cinikin zai yi expire, sai ka sake wani cinikin. In ba Turawa ba, ina aka san irin wannan ƙa'ida ta Yahudu, zalunci da ta'addanci, makirci. An gane ko? Aina ma tuqifu illa bi hablin min Allah wa hablin minan nasi wa ba'u bi ghadabin min Allah. Sa'annan kuma abin da ke jiran su, za su dawo ranar tashi alƙiyama, za su dawo da fushin Allah Maɗaukakin sarki, za su je a tashin alƙiyama Allah yana fushi da su. Wannan yafi komai hatsari, yafi komai sharri. Me yasa su Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su da wannan bala'i a nan duniya da ma lahira? Allah maɗaukakin wa ba'u bi ghadabin min Allah ko wa duribat alaihimul maskana, talaushi. Allah Maɗaukakin sarki shi ya sa musu tambari ma na talauci nan ma. Me yasa Allah ya sanya musu tambari na kaskanci da talauci da kuma zaman kasancewa suna ƙarƙashin bayin Allah, a kullum ana bautar da su? Allah Maɗaukakin sarki shi zalika, hakan ya samo asali ne bi annam, don lallai su yakfuruna bi ayati llahi, sun kafirce wa ayoyin Allah. Butulcewa ayoyin Allah da suka ƙi, Allah ya ba su arziki suka ƙi karɓa. To da haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya jarabce su ya ce to tunda kun ƙi karɓan kyautan Allah, to za ku karɓi kyautan shaiɗan. Wa yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqqin. Kafircin su ya kai suna kashe annabawa ba bisa ga haƙƙi ba. Ba wai ana nufin annabi akwai laifin da zai iya cancanta a kashe shi ba, a'a, Allah cewa yake su annabawa ba sa taɓa aikata wani laifi wanda ya cancanta a kashe su da ɗai. Amma sai aka waye gari su bani Isra'ila suna kashe annabawa. Menene dalilin na kisan annabin Allah? Wani laifi annabin Allah zai yi har a kashe shi? Sata zai yi? Zina zai yi? Shan giya zai yi? Kisan kai zai yi? Menene annabin Allah zai yi har a yanke masa hukuncin kisa? Mun karanta a can baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akwai ran da bani Isra'ila a safiya guda ɗaya sanda suka kashe annabawa 43. Kafin yamma kuma malamai suka taso masu wa'azi, mutane 170 gaba ɗaya suka kashe su a wannan ranar. Wani iri ta'addanci ne wannan? An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ce dalilin haka wannan sabon Allah da suka aikata shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yanke musu hukunci cewa su tafi, Allah ya sallame su, su kan ƴan wuta ne, su ci gaba da tafiya, kuma ba za su taɓa samun zaman lafiya da natsuwa a nan duniyarsu ba.
Zalika bima asaw, wannan ya samo asali ne saboda sabon Allah da suka yi dinka yi, wa kanu ya'tadun, suna ƙetar iyaka akan dokokin Allah. Za mu dasa aya a nan tafsirinmu na yau da ma na wannan shekaran gaba ɗaya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana wata shekara. Abin da muka faɗa ne dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Kada mu manta akwai al'ummomi da yawa a nan anguwan da suka rinka ba da taimako ta fuskoki daban-daban. Daga ciki akwai waɗanda suka taimaka ta ɓangaren wannan tafsirin da muka gabatarwa, akwai waɗanda suka taimaka ta ɓangaren abincin da ake ciyarwa na buɗe bakin da ake ba al'umma, akwai waɗanda suke taimaka mana da addu'o'i da shawarwari. Muna musu fatan alkhairi, muna musu gaba ɗaya addu'an Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Gaba ɗayan muna addu'ar Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka a rayuwarmu. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu na dukiya, Allah ya sanya albarka, Allah ya sa dukiya ce wanda za ta amfane mu a duniya da lahira. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu na ilimi, haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mai albarka ne wanda zai amfane mu a duniya da lahira. Abinda muka saurara a cikin waɗannan karatukan da muka yi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana fahimta da basira, ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta. Abin da muka samu na kurakurai, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan ƙasar da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta sunayenmu a cikin aljanna albarkacin wannan watan Ramadana mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga bala'o'i waɗanda suke cutar da musulunci da musulmai, Allah subhanahu wata'ala ya mana faɗa da su. Yan uwanmu musulmai waɗanda suke aikata ayyuka na sabon Allah, muna musu addan Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da su. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Marasa lafiya mu waɗanda suke gidaje da asibitoci, muna musu addan Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna musu addu'an Allah subhanahu wata'ala ya lulluɓe su da rahamarsa, Allah ya sa suna cikin gidajen aljanna. Mu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu shika da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya ɗaura niyan wato buƙatunsa na alkhairi gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu a cikin jannatul firdausi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيتنا إلى البر والتقوى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإياكم.